Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amintu na nemi alfarma, baiwar da kai mani da.
Bismillah. Assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, alhamdulillahi ala ihsani, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinani, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shani, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ad-da'i ila ridwani, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa awani. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ƙara ƙasƙantar da kawunanmu da zukatanmu gare shi saboda abin da ya mana na baiwa wanda ba shi ƙirguwa ba ya ƙididdiguwa. Daga cikin baiwar shi subhanahu wa ta'ala, zamewar mu a cikin rayayyu kuma cikin wannan wata na Ramadan. Yau kuma ana ƙirga 7 ga watan Ramadan din a cikin wato wannan shekara ta hijirar ma'aiki mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446. Kuma muna nan cikin munasaba ta tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sabuwar sura da muka shiga ta Mumtahana. Amma dai kamun nan, ɗan abin da muka saba yi na ga yauna game da sha'anin azumi. In hali ya ba da, insha Allah, kasancewa babu takarda ta tambaya ko ɗaya a yau, sai mu duba azumin matafiyi, mu duba azumin mace mai shayarwa, mu duba azumin mace mai ciki ko mai goyon ciki, da kuma azumin tsoho wanda ya manyanta da manyan shekaru, da kuma wato yadda ya kamata a ce sun yi azumman da yanayinsu. Sannan da sauri mu duba abubuwan da ke ɓata azumi ɓangare biyu: wanda suke ɓata azumi a yi kafara bayan an ramka azumin, da kuma wanda suke ɓata azumi ba kafara, ramka azumin ne kawai. Da gurguje, faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tadawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato azumin matafiyi kenan, wato matafiyi wanda za shi anguwa, tafiyar da ta kai tsawon ayi kasaru, wato kilomita ko kuma mil 40, wanda za ka ce shi ne kilomita 120. Mil 40, irin mil in an ce ai ina ga cikin mil 1 kilomita 3 ke ciki ko ba ɗan wani abu, cikin mil 1 kilomita 3 ke ciki. To mil 40 kaga in ka sa shi sau uku, kilomita 3 kenan, zai baka kilomita zai baka 120. To tafiya in ta kai haka, ba lalai ba ne ba a ƙasa ko bisa doki ko cikin jirgi ko cikin mota, ko mun sauƙin tafiya ko kuma daɗinta, in dai ta halak ce, to Allah ta'ala ya yarda a yi ƙasaru, ya yarda a aje azumi.
In ka ɗauki hadisin manzon Allah, tsira da aminci Allah sabata a gare shi, kuma ya inganta, ya ce laisa min albir as-sawmu fi safar. Ba wai ƙoƙari ba ne ba ko biyayya ga Allah a ce mutum na azumi a halin tahiya. Nan bin nisbati ila alladhina yutiqunahu, ga waɗanda za su yi shi amma da wahala. Ba biyayya ba ne ga Allah kana jin yunwa, kana jiri, kana dahe bango, ana riƙe ka har sai ka kai ga suma. Na'am, na'am. Mil 1, 1.6 kilomita, bai kai kilomita 2 ba. Na'am. To sai a ce mana mil 40 kilomita nawa kenan? Kilomita 63. Mil 40 kilomita 63. E, gyara ne yan uwa suka yi. Mil 40 kilomita 63. Tafiya da ta kai tsawon kilomita 63. Ba ce akan sai wuya ta yi wuya ba. Da mutanen da yake sai an kai ga ɓambare bakinsu da cokali a sa musu abinci, ya fara convulsion. Ai kaga abu ya ɓaci. Ba sai ta kai can ba. Kawai in ka ji baka iyawa, abu ya ta'azzara, samu wuri ka tsuguna, ka kira mai fiye wata ka sha ruwa. Da kanka za ka kira shi, ba sai an kai ka kira maka shi ba, ana cewa ku riƙa shi, abu ya ɓaci. To daga in ba da ba haga kuma an shiga wani babi, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To wannan idan mutum zai yi tafiya, tafiyar ta kai wannan adadi, to shi kenan kuma ya zamo zai iya yi ba tare da wata wahala ba, ba mushakka. To shine wa anta sumu khairul lakum ta shigo ciki. Ku yi azumin ko a halin tafiyar ne, shi yafi alkhairi. Ku yi azumin ko a halin rashin lafiyar ne, inda za ku iya dan jalautawa ku yi. Mai shayarwa ko da yaya ne, inda za ta iya, khairul lakum. Ku bi alfarmar Ramadanan, shi yafi. To amma idan ya zamo akwai wahala, to a aje. Kama mai tafiya baya aje azumi sai ya shiga cikin tafiyar tashi ka'in da na'in. Misali, mutum za shi Kano ko za shi Kaduna ko Abuja, motarsu da ƙarfe 6 take tashi, ko kuma shi ɗin da ƙarfe 6 zai kama hanya da motarsa a gida ko kuma da abin hawansa a gida. To zai tashi ya suhur, ya yi komai, ya ɗauki azumi, ba zai ci abinci ba, gashi zaune gida. Amma in ya shiga cikin tafiyar, ya shiga ciki, to yana wuce gonakin gari, farkon gonakin gari, ya samu daga nan ya zubo shayin shi ya sha. Yanzu shi matafiyi ne. In kuma kila zai ƙyale sai ya ɗan jaraba ya gani, ya kai zuwa wajen Kaduna ya ji bakin shi ya fara bushewa, sai ya sha ruwan shi. Daga nan ya aje azumi, yana cikin matafiya, shikenan ya tafi, wato ya aje azumi. Zihaban wa iyaban, in zai zauna Abuja wuni 2 yana hidindimun shi a cikin zaman shi, to ya ɗauki azumi. Yana nan cikin gari ya ɗauki azumi. Kuma in ya tashi ya kamo hanya, dama can mushakkar da ake magana shine mushakka ta tafiya, ita ke sa aje azumi. In ya sake kamo hanya kuma, in ba wahala ya taho da azumin shi. In ko akwai wahala, ko ya take yake jin akwai wahala, ya aje. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yuhibbu an yu'ta rukhsahu kama yakra an yu'ta ma'siyata. Allah na son aje masauki in yayi, kamar yadda yake kin a saba mashi. Da haka mai tafiya sai ya shiga cikin tafiya zai aje azumi. Sannan in Ramadan ya wuce, sai ya ramka abin da ya sha. Haka nan mara lafiya wanda ba shi da lafiya, kuma rashin lafiyar tashi lalle in yi azumi akwai wahala a ciki, to ya aje. Wato kada kuma ya zama ya ɗauka cewa a'a, sai mutanen da ke kwance asibiti suna jinya a shtatan. Ba haka ba ne ba. Ko da a ce azumin nasa zai ma ƙara ɗan jawo ciwon ya ta'azzara, to shi ma ya aje azumin, ya lallashi lafiyar tsawon abin da Allah ya so, ko da duka watan ne. Idan an gama lafiyar shi ta daidaita, sai ya zo ya ramka shi gwargwadon yadda yake iyawa. In jera shi zai zama mashi matsala, ya ɗauka biyu biyu yana yi. In yayi biyu sai ya numfasa, in yayi biyu sai ya numfasa, har ya samu ya maida shi. Amma dai ana son gaggawa gudun kada rai ya halinci ana bin mutum bashin azumin. Mace Afwan, mara lafiya wanda rashin lafiyar nashi an yanke ƙauna ga waraka, wato irin ciwon shi yana da tarihi cewa irin wannan ciwon ba a warkewa, ko kuma likitoci su faɗi wani dogon zango na zamani na lokacin jinyar wannan ciwon, wanda wannan dogon zangon ƙila yana iya kaiwa ga mara lafiya nan har ya koma ga Allah bai ida biyan bashin azumin ba. To da ciwon da aka yanke ƙaunar waraka da gare shi, da irin ciwon da yake da dogon zangon waraka kuma warakan ba lallai ba ne ba, to sai mai irin wannan ciwo ya ciyarwa. Da an kai azumi sai ya ɗauki abinci na mutum ɗaya mabuƙaci ya bashi, gyararren abinci ko kuwa wanda zai tafi ya gyara da kanshi. Gyararren abinci, in gyararren abinci ne dai gwargwadon hali cin musulunci wanda zai ishi musulmi mai bin sunnar Manzon Allah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ciki a kasa shi uku, awala yakfil mu'min luqaymatun aw luqaymatun yuqimna bihi sulb, wa illa fa thuluthun ta'amun wa thuluthun sharabun wa thuluthun nafasun. Ya ishi mumini loma ko ƴan lomomi ya tsaye da ƙarfin shi da wannan. In ba makawa sai ya ci abincin da yawa, to ya kasa cikin uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya abin sha, kashi ɗaya numfashi. To gwargwadon hali na kashi ɗaya ɗin za a bashi, amma dai a gyara da kyau. In kuma za a ba da mudun ne, sai a ɗan haɗa shi da ɗan abin gyara, wannan kyautatawa ne, sai a ba da. Duk aka kai azumi sai a bayar, duk aka kai azumi sai a bayar. To haka za a yi shi. Mace mai shayarwa wadda take da ɗa jariri ba ya iya rayuwa sai da nono, bai iya cin wani abinci ya rayu, kuma an jaraba ba da shi wajen wata ta shayar da shi baya karɓa, sai ta aje azumi don kada ta cutu ko kada ɗan nata ya cutu, musamman ma in ta jaraba ba ruwan nonon, ko ita in yaron ya sha nono, ya sha nono, ya zuƙe abincin da ke jikinta, ya ta jiri, ya ta shan wahala, to wahalar ta ko na ɗanta zai sa ta aje azumi. Amma in ta aje azumi, ciyarwa za ta yi, ciyarwa za ta yi. Abinda muka saba da shi na tafiyar Malikiya, wanda yake ba ita bace magana rajiha, tunda Allah abin da ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗannan da suke iya yin azumin amma da wahala, dan da yake maganar yutiqunahu, ay yutiquna sauma ma'al mushakka, wato wanda suke iya azumin amma akwai wahala, to su aje. In suka aje sai su riƙa fidiya, fansa, ta'amu miskin, wato na abincin wanda yake miskini ne, mabukaci, a bashi abinci. To nan Malikiya suka ce a mace mai shayarwa ta aje azumi ta shayar da ɗanta, idan Ramadana ya wuce ta ramka azumin kuma ta riƙa ciyarwa. Kaga kamar dai kila kamar an yi mata wani punishment ne fa, ba kuma laifi ta yi ba, lalura ne yasa ta yi haka. Sai suka fahimci wannan ayat cewa wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, wato ai wato fidyatun ba'd al-qada, su ba da fansa din na abinci bayan kuma sun ramka. Abin suka fahimta, in an ɗauki azumin an kai, sannan inda hali kuma a ba da cewa ta miskini, in ba hali ne an ɗauke mutum a Malikiya. Amma a sauran mazahib na salaf, magana rajiha shine macen da ba sakaki ta yi ba a wajen ajiye azumi dalilin shayarwa, to ciyarwa kawai za ta yi ta yi, ciyarwa za ta yi duk sanda aka yi azumi ta ciyar. In wannan lalura ta gushe kamin Ramadana ya ƙare, ta koma azuminta. In ba ta gushe ba har ƙarewar Ramadana, abin da ke nata ciyarwa tsawon Ramadana. Kuma hukuncin su ɗaya da mace mai goyon ciki, ciki ke gare ta, in ta ɗau azumi abin da ke cikin cikin ya ta wuntsila wuntsila, ya ta motsi, alamun yunwa yake ji, ko ita ta jigata sosai, to ita ma sai ta ajiye azumin ta riƙa ciyarwa in an kai Ramadan. Amma fa sai in an kai an komo. Ya kamata mace mai shayarwa, mace mai goyon ciki, su ma su sa kwaɗayi, su sa tsananin buƙata na Ramadanun nan, cewa wata albarka ce ta zo, wata cancanta ce, kada su kowane ɗan dama aka samu sai a ɗan yi kwance kawai, shikenan sai a janye. A in zai yiwu, misali kamin azumi ya kama, ya zama in ta ɗan samu abin nan, ana samun ɗan ruwan sanyi tana zubawa a jiki, abin nan, ƙarfinta na dawowa, ta daure ko da zuba ruwan sanyi a jiki ɗin ta yi azumin mana. In mai gidanta mai hali ne, aka samu ƙila ɗan sa ɗan AC a gida, a ɗauke mata aiki, a ɗauko mata mai aiki, ta zama ba ta aiki. In an yi haka za ta yi azumi, a ɗauko mai aiki in hali ya yi, sai ta zauna. In kuma wannan gidan ba inuwa, wancan gidan akwai inuwa, kuma duk akwai ɗaka tsakanin wancan gidan da wancan, kuma ya ɗan ɗan ni'imar zama da sauransu, tana iya canza gida daga gida don Ramadana ya zo, ta samu ta yi azumi tana shayarwa, ko ta samu ta yi azumi tana goyon ciki. Amma kada haka kawai daga an samu yan larura sai a ɗangale kawai, shikenan sai a ɗage ƙafafu, ba azumi. Ba haka ya kamata ba. Ya kamata ma ko da mutum bai azumi ya zama cikin ɗan damuwa cewa ga jama'a cikin alkhairi, ga abubuwa ana ta yi, mu ban da mu. Abin da zai kwanta masa da hankali, ta tuna cewa eh to ai kuma wannan din ma ibada ne, wannan ma ibada ne, kuma duka hukunce hukuncen na Allah ne. To alhamdulillah an samu natsuwa. Amma na yi ana cajin kai cewa me yasa ba na yi. Amma in zai zama wata yar dama ce da an same ta kawai a ɗage kawai, kaga abin bai yi ba, abu bai yi ba. Alaikum. Eh, waɗansu malamai sun ce ana iya tun farkon azumi mutum na da iko ya ƙirga abin gaba ɗaya sai ya ba da, amma in so zai zama samu ne kada a ba mutum ɗaya, sai a ba mutane adadi haka. Sai kau ƙila in mutum ɗaya ɗin nan iyalansa sun ƙirgu zuwa 20 da wani abu ko 30, ya ce to ai shikenan, iyalan ga ka, ga wane, ga wane, ga wane, ƙirgan namba ta gidan 30, to gashi nan, to yayi haka. Eh, ƙwarai ko. Allahumma amin. Dattijo wanda yake ya manyanta ƙwarai baya iya azumi, shekaru sun ja. To abin da ke hukuncin shi da an kai azumi shine a ciyar. Da an kai azumi sai a kai ciyar wannan. A samu mabukaci a ba shi dafaffen abinci gyararre wanda zai buɗe baki da shi, ko ya abincin dare da shi wajen ƙarfe 10, ko kuma ya suhur da shi, kuma ya zama zai ishe shi. Duk kowane azumi da aka kai sai a yi haka. To wannan shine abin da ke akwai na azumma na mutane masu lalura. Azumma na mutane masu lalura. Ina ji kaman mun ce matafiyi, mara lafiya, mace mai goyon ciki, mace mai shayarwa, dattijo mai manyan shekaru. Ina ga su ne guda biyar. To da sauri sai mu ce abubuwan da ke ɓata azumi. Abubuwan da ke ɓata azumi sun kasu kaso biyu. Kaso na farko shine abin da ke ɓata azumi banda kafara. Wato mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha ta hanyar baki, kuma ko da da gangan ya yi shi, ya ci abinci ko ya sha abin sha, ya yi ma Allah mummunan sabo. Amma in Ramadani ya wuce zai rama azumin ne ba tare da kafara ba. Zai rama azumin ba tare da kafara ba. A mazhaba ta Malikiya, wanda ya ci abinci ko ya sha da gangan zai rama azumin kuma zai kafara na ‘yanta bawa ko baiwa da kuma yin azumi guda 61. To amma dai ba a samu wani dalili ba takamaimai na ayar Alƙur'ani ko sunnan manzo Allah da ya ambaci wannan. Shi yasa malamai suka ce tunda babu wani dalili, inda aka sa kafara shine wuri ɗaya tallin tal, inda mutum ya yi jima'i da gangan. To a nan ne zai rama azumin kuma ya kafara. Amma in ba shi ba, ba a samu wani nasi ba. Ƙiyasi ne malamai suka yi akan izgilancin da ya yi, don haka sai a ɗora masa wannan punishment ɗin. Amma ya kamata a ce a samu wani dalili na aya ko hadisi kamin a yi haka. Saboda haka dai wanda ya ci abinci ko ya sha da gangan ya yi mummunan sabo, sai ya rama azumin ya ci gaba da neman gafarar Allah.
Wanda wani abu ya wuce ma a cikin baki, amma ta hanyar kai mubalaga wajen kurkurar baki, ko azumi ya dame shi yana ta kurkura baki, ko ya shiga ruwa ya yi nutso ko wani abu, kuma da gangan ruwa ya wuce masa a wuya ta baki, sai ya ramka azumin. Haka nan wanda wani abu ya wuce masa a cikin uwa hanji, cikin ciki, amma ta hanyar hanci ne, ko ta hanyar kunne ne, ko ta hanyar ido, ko kuma ta hanyar gugutu, wato a mutum a yi matsi ta dubura ko ta farji, sai a ji abin ya shiga a ciki, an samu ƙoshi. In an samu wannan, azumi ya kare, azumi ya kare. Haka nan fitan maniyyi, abin da zai sa maniyyi ya fita da gangan wajen mudawamatun nazari, dawamar da kallo ko dawamar da tunani, ko sumbata iyali ko rungumarsu, mutum ya fitar da maniyyi, azuminsa ya kare, sai ya sake wani. Amma banda maziyi, idan maziyi ya fita mutum na azumi, wannan ba laifi, wankewa kawai zai yi. Mutumin da ya ci abinci ko ya sha tsammanin rana ta faɗi, sai da ya gama cin abinci ko shan abin sha sai ya ga ashe rana bata faɗi ba. Kiran sallah da ya je ashe rediyo ne, ba kiran sallah gari ba ne ba, can wani rediyo ne aka sa kiran sallah ana yi, ko wani kaset ne wani ke saurare. To sai ya ramka azumin, azumin ya ɓaci. Haka wanda ya ci ko ya sha tsammanin har yanzu alfijiri bai fito ba, sai daga baya sai gane ai lokacin da ke cin abincin nan duka alfijiri ya riga ya fito, shi ma sai ya ramka wannan azumin, ya ramka shi. Haka nan mutumin da ya ridda, wal iyazu billahi, ya yi kalmar ridda ko ya aikin ridda ko ya itiƙatin ridda, ya kudurce wani abu na ridda, azuminsa ya ɓaci. Haka nan mutumin da ya kakkaɓe niyya, kawai ya ce ai shi niyyar azumin da ya fasa niyyar, ya janye niyyar, ya yi withdrawing niyya, shikenan azumin shi ya ɓaci, azumin ya ɓaci. In ya dawo sai ya shiga kamun baki. In ya ce ya mai da niyyar, ba zai ci gaba da cin abinci ba. In ya dawo musulunci ba zai ci gaba da cin abinci ba, azumin babu shi, amma dai zai kame baki sai bayan Ramadana ya rama shi. Haka nan mutanen da ya kamata a ce su kame baki, wanda yana jin shi ƙaramin yaro ne bai balaga ba baya azumi, ya kwanta da rana sai ya mafarki sai ya gama ne, to balaga ta same shi. Daga sadda balaga ta same shi sai kamun baki daga lokacin, kada ya ƙara cin abinci. Haka nan wanda ba musulmi ba ya musulunta yanzu, wanda ba musulmi ba ya musulunta yanzu, to sai ya kame baki zuwa sauran faɗuwar rana. A faɗar waɗansu malamai ma, matafiyin da ya dawo daga tafiya ya iso da sauran rana, in ya so akan mustahabbanci sai ya kame baki akan sauran ragowar wurin. Ya iso da wuri, wajen 11 ya iso, kuma yana jin da sauƙi akan mustahabbanci, shikenan sai ya kame baki. Wasu malamai sun ce da matar da haila ta ɗauke mata da rana ta kame baki a cikin sauran wunin, amma wannan magana ba rajiha bace ba, ba rajiha bace ba. Matar da haila ta ɗauke mata ba sai ta kame baki ba, ta iya ci gaba da cin abincinta sauran wuni. Haka nan nifasi, shi ma ba sai an kame baki ba. Wa in kana wasu malamai suna ganin a kame baki sauran wunin, amma ba kame bakin. To wa'annan da mutumin da ya karya azumin shi da mantuwa, ya ci abinci ko ya sha, amma mantawa ya riƙa azumin shi ya ci gaba, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, wannan mantuwa ba ta taɓa azumin shi da komai, azumin shi bai karye ba. Amma sai tsammanin cewa ai idan azumin mutum ya karye da mantuwa din ya ci abinci, zai ci gaba da cin abinci a sauran wuni.
To shin ilimi ya zo mashi ya kame baki, lallai ba shi da azumi, azumi ya ɓaci tunda ya riga ya ci abinci wajen waccan mantuwar. Sannan kuma in Ramadana ya wuce ya ramka shi. Amma mutumin da ya manta azumi yake, sai aka kawo mashi dambu, sai ya ci dambu ya ƙoshi, na jiran in ya gama cin dambun ya sha ruwa. Kamin ya sha ruwan sai tuna azumi yake. To na, to malam mu je. To ai shi karatun shi ba sai za a yi shi ba. Kamewa zai yi, ba magana shan ruwan nan. Na ya shan ruwa ya ganganta, ya mugu mugun zunubi. Malamai suka ce sai kam inda abu ya ta'azzaran mashi sosai, yayi yadda Sayyidina Abubakar ya tashi maza ya je gidan wani malami, ya ce Allah gafarta malam, na manta azumi nake, aka ban dambu da man gyaɗa na ci na ƙoshi, daidai na ƙoshi in sha ruwa na tuna azumi nake, kuma wallahi ga nan kamar in suke ka ga yanayi na. Allah gafarta malam ce to yanzu i sauri ka sha ruwan, sha kaman tuttula uku ya faɗa. To in ya sha tuttula uku din ya faɗa shikenan azumin ya ɓaci, tunda yanzu wajen mantuwa ne, kuma bai gadara ba, amma kuma zai ramka shi bayan Ramadan ya wuce, kuma ya kame bakin shi. Wancan gudun kada wani abu ya faru ne, gashi ya shaƙe sosai, kuma shi ma an ce kada ya haka sai ya yi fatawa wajen malami. Sai na Abubakar ya aje abinci bayan gama buɗe baki yana son ya ci abinci, sai bacci ya ɗauke shi, bai samu cin abinci ba. Kun baccin nan ya tafi har aka kira a salatu alfijir ya hito, kun bai sahur ba. Sai ya ɗauko abincin nashi, sai ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yunwa na kwana, ina jin yunwa, gashi kuma na makara a sahur, ban ci abinci ba, ya Rasulullahi ya za a yi? Ya ce sauri ka sha, ai ba a tada sallah ba, ga sahur ɗin an fi. Ya ce to i sauri ka sha. Ya sauri ya kwankwada, ya kwankwada, ya sha ruwa, ya ce to shikenan azumin ka nan, kuma ka yi sahur. Shine abin da malamai wasu ke ganin kamar irin yan zahiriyan nan, irin su Malam Abdullahi Fatawa, a ce wai ai idan mutum ya tashi da safe yana jin yunwa kuma ga alfijir ya fito, saboda wancan hadisi sai da Bakar ya sauri ya ci abinci ko ya sha abin sha. Ba haka kawai saki ake yi ba, sai da fatawa mutum zai irin wannan. In dai alfijir ya fito, ka san ya fito, to kar ka ci abinci ko ka sha abin sha, sai in kana cikin matsuwa. In ko ba matsuwa ma ba zai buga ma wani malami waya ko wata fatawa, kawai ka haƙura shi kenan, Allah ya kai mu faɗuwar rana. Kawai dai kada ka yi wahaloli, kawai ka shirya tafiye tafiye, kawai ka watsa ka kai kwanciya ka gida don kada azumin ya wahalar da kai. Dukan sai ka je tafiye tafiyen ka kwanta, ka riƙe shi haka nan. Allah ya samu dace. Na'am, to malam mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am. Tunda dai Hadibu ibn Abi Balta'ata wani abu ya ɗauki hankalin shi na ‘yan uwantaka ko kusanci ko soyayya ko haihuwa ko sarakuta ta sa har zai ɗauki sirrin musulmai, sirrinsu ya kai ga kafirai, kuma wannan abin na iya kaiwa ga samun matsala ga al'ummar musulmi, a samu fashal. To lallai na haramta maku haka. Kuma in kuna ganin akwai wata wahala cikin wannan, ga abin koyi nan. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi wa kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. To ga abin koyi nan babba wajen sha'anin Annabi Ibrahim, wato Khalilullahi, abin buga misali, shi yasa Allah ya ɗauke shi badaɗayin shi. Wato idh qala li abihi, ya ce ma abihi, ai baban shi ko, ya ce wato inna bura'a minkum, mahaifin shi da jama'ar shi, ya ce akan Allah dai, akan addinin Allah dai mun yi bakin ƙoƙari. Kar ku manta Annabi Ibrahim ya yi bakin ƙoƙari ko ya yi ƙoƙari. In ka koma can, wa zukur fil kitabi Ibrahim idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani Asiyan ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliyan qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliyan.
صراطا عصيا.
Kaji wannan abu da baban shi ya ta yi, ya abati, ya abati. Da baban yayi wannan tsawa ce salamun alaik, qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Nan kamin a hana shi nan da ce illa qawla Ibrahim ko li abihi la astaghfiranna laka ma amliku laka min Allahi min shay. Wancan kamin a hana, falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a minhu. Da ta fito hili Allah ya gaya masa cewa wannan fa maƙiyina ne, kar ka ƙara yi mashi wato istighfari ka ce in gafarta masa, sai na ƙona shi, sai ya ƙyale shi. Can da yake cewa walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimina idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun qalu wajadna aba'ana laha abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahid.
alim من الشيء
Sai ya faɗi abin da Allah ya ambata a nan, ya ce watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina, wallahi sai na sassare abubuwan bautan nan naku. Din da ambaci Annabi Ibrahim sai ka je shi, in dai a maganar tauhidi ne, in dai a maganar riƙon amana addini ne, in dai a maganar riƙon amincin shi da Allah ne, bai haɗa wannan da kowa ba, bai haɗa wannan da komi ba. To Allah ya ce kuna da abun koyi, laqad kana lakum fi Ibrahima uswatun hasanatun. Yace watulu alaihim ko Eh?
نبأ إبراهيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Eh, suratul Shu'ara. Watulu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'buduna
قالوا
qalu na'budu asnaman fanazallu laha akifin.
فنظل
Qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna. Qala
أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Qala afara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamuna fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Sai kawo dalili, yace alladhi khalaqani fa huwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, fa idha maridtu fa huwa yashfin, wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din.
يميت
To fa innahum aduwwun li, wannan abin bautarku da duk tarkacenku maƙiyana ne su, illa rabbal alamin, sai dai Allah kadai, shi kadai na riƙa masoyi kuma na watsar da komai in ba shi ba. In ka ɗauki hoton Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya, duk inda aka ambace shi, in dai magana ta yi magana kan tauhidi, fito na fito ne. To kai ma Hatibu ibn Abi Balta'a da sauran masu karatu da masu sauraron karatu, laqad kana lakum
قد كانت
laqad kana lakum uswatun
حسنة
hasanatun fi Ibrahima. Lalle kuna da kyakkyawan abun koyi a cikin sha'anin Annabi Ibrahim. Yace bidammil hamza wa quri'a bi kasriha fil mawdi'aini, qudwa yake nufi. Wato da ya ce uswatun, ko yana cewa iswatun ai ko, to sai ya ce ai bidammil hamza, a sa ma hamza a ce uswatun hasanatun, wato kuna da kyakkyawan abin koyi, qudwa mai kyau, ai bihi qaulan wa fi'lan, game da sha'anin Annabi Ibrahim, faɗa da aiki, ku yi koyi da shi, sunna ku sunna Annabi Ibrahim, sunna ku sunna Annabi Ibrahim. Wallazina ma'ahu, kuma haka nan mutanen da ke tare da Annabi Ibrahim, minal mu'minina, daga mu'minai. Na suwa ake magana? Suwa ne wallazina ma'ahu? Na'am, sabon Annabi Ibrahim. To dawa dawa ayin ka lura da aka ce wallazina ma'ahu, mutum biyu ne ake magana. Sai dai da yake abin tun da ya biyo har tashin alkiyama, kuma har barowar shi daga Basra ya yi hijira ya taho Masar, daga Masar ya yi hijira ya tafi Falasɗinu. To duka wannan, amma dai a wannan yanayin wanda ake magana mutane biyu ne. Can da ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun a ifkan alihatan duna Allahi turidun fama zannukum bi rabbil alamin fa nazara nazratan fi an-nujumi fa qala inni saqimun. Ko to can da ya ce fata wallau anhu mudbirina faraga ila alihati fa qala ala ta'kuluna ma lakum la tantiquna faraga alaihim daraban bil yamin fa aqbalu ilayhi yazifun qala
ألا تعبدون
ata'buduna ma tanhituna. To
الله خلقكم.
To inda nake so in je shine fa aradu bihi kaidan fa ja'alnahumul aksarina cikin anbiya ko? Fa aradu bihi kaidan fa ja'alnahumul asfalina cikin safati. Safati ko? Suka yi nihin Annabi Ibrahim da makirci, sai muka sa su tababbu. Suka yi nihin Ibrahim da makirci, sai muka sa su wato masu asara. To qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Ku ƙone Annabi Ibrahim, ku taimaki allolinku in dai kun kasance masu aikata haka. To wajen ƙone Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, biki aka yi, biki aka yi sosai. Baban shi yana cikin mutanen da ke jin haushin shi, ya ƙi taunuwa. Ibrahima alaihi salam ya ƙi haɗuwa. Ka bar harkan nan, ba abin yi ba ne ba, ka ga gari ka tada hankali, yanzu kamar a ce kaza da kaza ba daidai ba ne ba, wajen ka kaɗai aka fara jin haka. Ka gani yanzu kana ma kunyata ni a cikin fada, ni gashi babban waziri ne. Ya Ibrahim, ka bari. Ya ce shi dai a wannan ba zai bari ba. To shikenan aka ce to kawai abin da ke maganin Ibrahim nan a ƙona shi a huta. Sai aka yi bikin ƙona Annabi Ibrahim, aka yi lambatu, rame ƙato, ƙaton rami mai zurfi kuma. Wannan ƙaton ramin sai aka ce mutanen gari ana gayya, kowa ya itace a zo za a ƙona wannan guda gudan wanda ya ishi jama'an nan. Sai suka riƙa yo itace da nishaɗi. An ce mace mai ciki sai ta yo kan ice ta kawo, ta ce to kuma ta ƙaro ga na ɗanta, abin cikin cikin ma shi ma ga nashi. Ta ce ƙila ma 'ya biyu ne, ita ma ta ƙaro, ta ce gashi nan, in ma 'yan biyu ne dai ta yi wannan ibadar. Haka aka tara itace, aka tara itace, aka kunna musu wuta, aka kunna musu wuta. Wajen kunna wutar an faɗi wani hadisi wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an kunna wutar daga sama ta ƙi yin ci mai kyau. An kunna wutar daga sama ta ƙi yin ci mai kyau. Sai aka ce to da za a yi amfani ya kunno wutan ta yi ci mai kyau? Aka ce ai tsaka idan ta yi ƙyaci, in dai uwar tsaka ce, tana fitar da wuta, sai ta taimaka ta ƙyasta nan ta gudu ta koma nan ta fito. Sai kau ta ƙyasta wutan, wutar ta yi ci mai kyau wajen ƙona Annabi Ibrahim. Dalilin haka Allah ya sunanta duk wanda ya ga tsaka, hadisi ne ya tabbata, duk wanda ya ga tsaka ya buge ta bugu ɗaya ta mutu, ya samu lada 100. Kaga mugu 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 kenan, wato bugun da za ta wace gaba ɗaya, wato bugun ba rage ba ragowa. Dan kama in ka ƙara bugawa an cire lada 10. In ba ta mutu ba sai a bugu uku an cire lada 30. To kaga kai mata guda ta watse saboda bugun ta ji da Allah ya mata akan abin da ta yi na ba daidai ba. Hadisin Asma'u ko Asma'u binti Abubakar, ita ta da wannan hadisi. Wato abin nan, wata ‘yar uwar ta kai mata bakunci a gida, sai ta ganta da wani mashi da take soke tsaka da shi. Ta ce, "Asma'u, me kike sukan tsaka da wanda?" Ce Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya buge ko ya soke tsaka sokawa ɗaya ta mutu, yan ba shi lada 100, in sai ya ƙara 90, in sai ya ƙara 80, in sai ya ƙara 70, haka har gwargwadon ƙwazon da ya a wajen kashe ta. Sai ta kunna wannan wuta, sai wuta ta yi ci mai kyau a wajen ƙona abin. To da wuta takan kama, dama sarki kuma ya zo, an ɗora karagu, ana ta kiɗi, ana ta kaɗe-kaɗe, ana abin nan zambo, gagan gagan gagan, yau Ibrahim ya shiga uku, wanda ya zo ya addabi sarki, ya addabi mutanen gari, gagan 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 gagan, dama baya da dace, ai da ana ta zambo. Bayan wuta ta kama sosai, aka fito da Sayyidina Ibrahim a daddaure. Tauhidi ne fa jama'a, amma yadda ka san wani mutum wanda yake dan fashi da makami, aka zo aka ɗora shi akan majajjawa, aka juya ta, ta tulla shi a cikin wuta. Ta tulla shi cikin wuta, sai aka ɗauki kiɗi da kirari, sarki ya yi maganin kangararre, gagan gagan gagan. To shi kenan, aka ci gaba da ɗan shaye-shaye da rairaye nan, ana ta ‘yan abubuwa. Can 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 aka ji ɗu, a ce ya fashe yanzu ya ƙone. Ashe Annabi Ibrahim yana zaune cikin wuta, ya ce bai taɓa jin wani yanayi mai daɗi ba, bai taɓa jin wani yanayi na nishaɗi kamar wannan lokaci ba. Wannan yanayi ce fa kowane yanayi daɗi. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta, zamo sanyi da kuma aminci ga Annabi Ibrahim. Don haka ya ce shi ba dan Allah ya umarce shi ya fito ba ya zama aya ga mutanen, ya kwanciya ta cikin wutan nan ya fi komai daɗi. To amma kuma sai gashi ya tako gumagumai ya hito. A ce to wai wane ne shi din ne? Eh, shi ne. To ko masu kiɗi ku tsaya. Don an dakata da ke kaɗi da waƙe waƙe. To ga Ibrahim ya tako, kuma kayan shi sun yi farare tal tal tal, fuskar shi ta yi haske, wani irin annuri yake kamar an wanko shi. Sai ya ce inni zahibun ila rabbi sai hadin. Ya ce to tunda dai abu ya yi haka, da uwa da uba a gari da yan uwa, ƙiyayya ta yi ƙiyayya, duk garin nan kowa murna yake za a ƙona ni. Inni zahibun ila rabbi sai hadin. To zan yi hijira in je wajen mahalicci na, ina fata samun shiriya gare shi.
Kuma kun ga tafiya ta. Sai ya juya zai tafi. Akwai wata budurwa cikin 'yan matan da ke kallon wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ta ga wannan, ta ga aya, sai ta ɗaga murya ta ce, na yi imani da mutumin nan, gaskiya ne sha'anin shi, ni kuma zan bi shi inda duk za shi. Sai babanta ya ce, ba ni ba ke, ta ce ni ma haka. Mahaifiyar ta ce ni ma ba ni ba ke, ta ce ni ma haka. Sai ta bi Annabi Ibrahim. An gane kowa ce ko Saratu. Ana nan kun fa'amana lahu Lutun, sai ga wani saurayi cikin masu kallon wannan kalan kuwa. Sai Lutu ya ce ni ma na yi imani da shi, dama ɗan ɗan uwan shi ne yayi. Ya ce ba ni ba ka, ya ce ni ma haka. Suka taho su uku, suka ratsa cikin mutane takin takin, suka kama hanya suka yi yamma, su uku. To shine wannan zina ma'ahu da ake magana, ba ce wallazani ko wallazaini ma'ahu ba. Sai ka ce saboda ai suna ɗauke da tsatson ne, akwai tsatso tare da su ko, sai ka ce wallazina ma'ahu. Sanda suka yi bare duniya da iyayensu da ƴan uwansu, suka ce inna bura'a minkum, mu ma ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta ba Allah ba, mu ma haka. Haka Annabi Ibrahim yayi bare duniya da mahaifansa da ƴan uwa, Lut yayi, matar shi Saratu ta yi ita ma. Saboda haka suka kama hanya suka tafi hijira zuwa ƙasar Masar. Shine ya ce wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi Annabi Ibrahim. In qalu, sanda suka ce da qaumihim, ga mutanensu, inna bura'a'u minkum, wato ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna, da abin da kuke bauta, min dunillahi, wato kuma bayan Allah, wa kafarna bikum, kuma wato mun riga mun raba gari da ku. Ankarna minkum, wato ai ankarnakum, wato muna muku musan abin da kuke aikatawa. Bada kuma ya fara bainana tsakaninmu, wa bainakum, da tsakaninku, al'adawatu, wato ƙiyayya, wal al'adawatu, wato adawa, to adawa, wal bagda'u ko da ƙiyayya, ƙiyayya da ƙiyayya. To ƙiyayya ta adawa ita ce wadda ke kaiwa ga ayyaki. Bagda'u ƙiyayya ce wadda ke kaiwa dai ai ta zugun zugun, ku yi wurin ku mai wurin mu, kuma kun sani mun sani, ba mu son juna, ba ku son mu, ba mu son ku, shine bagda'u din. Wancan kuma adawa din in ta kama ma ai sare in sare ka. To wannan duk sun fara tsakanin mu da ku abadan, kuma wannan wato har abada in ba imani kuka yi ba. Bi tahqiqil hamzataini wa quri'a bi ibdal thaniya, wato abin nan ana sa hamza guda biyu, a sa hamza guda biyu wanda yake wato in an sa ta zai nuna wato zai nuna ƙara ƙarfin fi'ilin, fi'ilin ya ƙara ƙarfi. In an sa ɗaya kuma sai ya kasance wato yanayi da ke gwada cewa ƙiyayyar da mu da ku wani yanayi ne na har sai kun gyara, in kun gyara mu ma sai mu dawo. To tunda Annabi Ibrahim da wannan mutane guda biyu da hakan ta faru, ai tafiya suka yi, barin gari suka yi, barin ƙasa suka yi, kuma tafiya mai nisa daga ƙasar Basra, Iraki, ƙasar Iraki, a yanko a taho har cikin Afirka nan Masar. Ai kaga tafiya ce mai nisa. Kaga Annabi Ibrahim bai koma ba cikin waccan jama'a sai bayan shekaru aru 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 aru, bayan ya kafa daula a nan ta yi ƙarfi ta musulunci, sannan Allah ya ba shi iko ya sake komawa ya kifar da waccan masarautar, ya tabbatar da tauhidi a wajen. To wannan a sa hamza ɗaya, hatta tu'minu billahi wahdahu, da mu da ku adawa ta fara har in ba imani kuka yi da Allah ba shi kadai, illa qaula Ibrahima, sai ku faɗa Annabi Ibrahima li abihi, ga mahaifin shi, da ya ce la astaghfiranna laka. To ku yi koyi da Annabi Ibrahim, cikakken koyi a cikin komai, in ban da faɗar shi ga mahaifin shi cewa zai nema masa gafara. Wannan kar ku yi koyi da shi, tunda mahaifin shi ba musulmi ba ne ba, ya fito ya bayyana rashin imanin shi ga Allah.
To kuma an ce ma wato kusan Allah subhanahu wata'ala ya yi ta ba mahaifin Annabi Ibrahim rata, ya yi ta ba shi korar a cikin imani, bai fusata mahalicci ba sai da ya mari fuska Annabi Ibrahim. Wata rana ana magana, Annabi Ibrahim baban ya kira shi, suna mai da yadda aka yi, yana gaya masa cikin lutufi da girmamawa cewa baba, ba haka abin yake ba, ga yadda yake, ga yadda abin yake, abu ne wanda Allah shi ya aiko da shi, kuma Allah shi ne mahalicci na mahaliccinka. Abin da kake ganin maganan daga kafa irin wannan yanayin nan, bawa kake, ni ma bawa nake a wajen Allah. Yanzu babu da'a ga abokin halitta cikin fushin mahalicci. Suna ta mai da wa'annan maganganu, sai ya mare shi. To dama an ce duk wanda ya mari fuska annabi dan wuta ne, duk wanda annabi ya mara dan wuta ne, duk wanda ya daki annabi dan wuta ne, duk wanda annabi ya daka dan wuta ne, amma a hali na yaƙi ko hali na ƙiyayya da irin wannan yanayin. To daga wannan marin da mahaifin Annabi Ibrahim ya masa, Allah ya riƙe masa ƙofa, to shikenan, ka gama, ka halaka, shikenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato fuska hurumin Allah ne. Fa idza darabtum fajtanibul wajha, idan za ku yi duka ko na 'ya'yanku ne, ku nisanci fuska, kar ku buge fuska. Allah baya son a daki fuska, tana da daraja ƙwarar gaske, kuma a wajenta ne ake iya yin asara da sauri. Yanzu nan sai muni ya shiga, yanzu sai a yi madan sai ga ido ya fita, sai a yi mari sai ga haƙori ya fita, sai a yi mari sai ga halittar mutum ta sauya. In duka ta kama, sabu lala kai dukan wani tsabga ko na ba, amma dai ka nisanci fuska in ba za a yi ƙala'i ba ne ba, in ba za a yi ya ake ce kisasi, walakum fil qisasi hayatu ya ulul albabi la'allakum tattaquna ko. To wannan kisasi, wani ya mara fuska wani, to sai a sa shi ya rama. To wannan fuska ya mara fuska za a mara, amma shi ma in abu zai kawo muni ba, in kisasi zai zama ana ganin in an yi shi zai yi muni, wani ya maru wanda zoben ƙarfe, zoben karfen ya kafe a kumatu, jini ya ta tsartuwa, aka shawo kan jinin da ƙyar. To ba za a ce kai ma sanya zoben karfen ka ba ka kamarai, shi ma jini ya ta tsartuwa. To ai wannan ana iya rasa rai a nan. To nan sai a ce to shikenan, ya zo ya rama ba zobe, amma shi wannan tsartuwar jini da sauransu da aka je aka ɗan yi masu haka aka samu lafiya, raƙumi 5 ya yi haka, ya fi sauƙi a sa shi ba da raƙumi 5 ko raƙumi 3 ko abin da aka ga ya kamata a wajen shi ma a sokai jini ya ta tsartuwa ya mutu. Nan dai an dace bai mutu ba ko. To ba a yi wannan haka nan jinaya akai, abin nan rauni akai, wani ya bugi wani akai, an samu ya warke, to kada ce ɗauko sanda shi ma ya bugai. To in ya mutu ha, ina iya dagargajewa ya buga mai sanda ya mutu. To wannan bugu da ya mai ba da raƙumi 30. Abin da ba a so dai kada ya kai rabin diya ɗan adam. Nawa ne rabin diya ɗan adam? Raƙumi 50. To bai kaiwa raƙumi 50 sai inda aka ce an cire hannu ɗaya, to wannan an cire rabin mutum raƙumi 50, an cire ƙafa ɗaya raƙumi 50, an cire mutum ido ɗaya raƙumi 50, wannan duka 50 50 50. Na'am. To Allahumma amin. To malam ya ce wannan faɗa ta Annabi Ibrahim, wato na'am, sa'astaghfiranna laka, zan nema maka gafara Allah, wala amliku laka min Allah min shay, amma fa ka sani ba na mallaka maka komai a wajen Allah, ni ban isa ba in ce na maka gafara. Amma duk da haka baba, da kaushin halinka da matsawarka, zan ci gaba da neman gafara Allah akan al'amarin nan, in Allah ya so sai baka gafara. Wannan Annabi Ibrahim kenan. Manzo Allah ya yi irin wannan magana cikin taron jama'a, sadda ya kira jama'a a tsakanin Safa da Marwa, ya kira duka jama'an Qurayshawa, ya kira Banu Hashim gabaki ɗayansu, sannan ya kira Fadima ‘yarsa, Ya jera sunayen ‘ya'yansa yana cewa wa ma amliku lakum minallahi min shay. Ku zo ku kare kanku daga wuta. Ku zo ku bi Allah in alƙiyama ta tsaya. Wajen magana in dumbuji lada in ba ku ko in kwashe zanubinku in ce ba ku na, wallahi ba na iyawa. Ku zo ku nemi kuɓuta wajen Allah tun a nan duniya. Ga annabi ya yi wannan magana, kuma mutum na biyu a daraja. Duk kaunu gaba ɗaya, sammai bakwai da ƙasai bakwai da al'arshi da lauhu da kalamu da kursi, duk abin da ba Allah ba ne ba annabi ya fi shi. Duk abin da ba Allah ba ne ba annabi ya fi shi daraja. Amma yake cewa da kanshi, ban mallaka muku ya ku ‘ya'yana wani abu. Ku zo ku shirya da Allah, ku bauta mashi ya muku gafara. Wannan hurumin nashi ne shi kaɗai. To in wani ya ce maka zai maka wani abu, gaskiya ka zama, in dai ka ji wannan magana, kuma wani ya ce ka je ka ɓaro wani abu shi ya tsaya, wallahi wannan wauta ce. To ga Annabi Ibrahim na cewa ma amliku laka min Allah min shay. Shi ma Annabi Ibrahim second in command, shine na biyu a wajen daraja bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cewa mahaifin shi, ban mallaka maka komai a wajen Allah, ban iya yi maka komai in sa ko in hana, ban iyawa. Ka ga magana wani ya ce maka kai kaza, in kai kaza shi ku haɗu ran tashi alƙiyama ya lamunce zai ɗauki nauyin. Ai ba haka ba ne ba, wallahi ba haka ba ne ba, akwai matsala. Duk wanda ya ce kai wani abu babu sa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama jiki, to in ka yi wauta ce, bayan sanin wa'annan maganganu cikin Alƙur'ani, bayan sanin wa'annan maganganu cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana wanda ya ce kai wannan abin akwai lada, yana da lambar raqibu ne ko atidu? Balantana ya buga masu, ya buga masu cewa to ga aiki iri kaza na ce ayi, in kun gani ku rubuta lada, ni ne ni na ce. Wallahi da wuya su saurare shi ba. Raqibu da atidu ba su gane wannan language, ba su ganewa. Kawai magana ce ta in sun ga hatimin annabi akan abu da kace la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, ba zan bauta ma kowa ba sai Allah, bautar kuma yadda Annabi Muhammadu ya yi ta sallallahu alaihi wasallam haka zan yi. To wannan shine ka bauta ma Allah shi kadai bisa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kadai mafita. Allah ya sa mu yi tawfiki. To ina ga Allahumma amin. Gobe za mu maimaita wannan ayan kada kana lakum uswatun hasanatu, sai mu sake maimaita shi. Malam, zo kai sanar wannan da kanka. An ba ka microphone ɗin aro. Eh, an shi ni nan yanzu.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Insha Allah Ta'awun TV za su ci gaba da sanya tafsiran da ake gabatarwa na malaman da suka zo hannu. Daga cikin malaman da za a dinga sanyawa akwai shi na Dr. Ahmad Musa Abdullahi, wanda za a dinga sanya shi da ƙarfe 10:30 na dare, sai a maimaita ƙarfe 4:30 na asuba, sai kuma ƙarfe 10 na safe, sai kuma ƙarfe 5 na yamma. Wannan na Dr. Ahmad Musa Abdullahi kenan insha Allah. Sannan akwai tafsirin Farfesa Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo, wanda za a ringa sanya ƙarfe 9 na dare, sai kuma maimaici ƙarfe 8 na safe in Allah yarda. Sannan za a ƙara maimaitawa ƙarfe 2 na rana. Sannan kuma akwai tafsir na Dr. Tukur Adam Almana, wanda za a ringa sanya ƙarfe 8 na dare, sannan a maimaita ƙarfe 11 na safe, sannan a ƙara maimaitawa ƙarfe 3 na rana insha Allah. Ku kasance da Ta'awun TV. Sannan akwai kuma sanarwa daga United Muslim Da'awa, wato UMDA, wata haɗaɗɗiyar gamayyar cibiyoyin addinin musulunci na jihar Katsina, wanda suke sanar da al'umma lakca gagaruma wadda Dr. Ahmad Musa Abdullahi zai gabatar a gobe da misalin ƙarfe 10 na safe a ɗakin taro na School of Nurse Katsina. Taken lakca shine gudunmawar nau'ukan cututtuka da aljanu ke sabbabawa.
Da kuma magungunansu a likitance, a likitanci na musulunci. Insha Allah a gobe Asabar za a gabatar da wannan muhimmiyar lecture. Sannan a ranar Lahadi za a gabatar da lecture ta musamman mai taken gudunmuwar da zakka da waƙafi za su ba da wurin yaye talauci da ƙuncin rayuwa da kuma ta'addanci da rashin tsaro da ake fuskanta, wanda Dr. Mansur Jibril Ingawa zai gabatar a ɗakin taro na School of Nurse ƙarfe 10:30 na safe. Allah ya ba da ikon halarta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To masha Allah. Akwai muna ci gaba insha Allah ta'ala a Ta'awun TV. Za a ji ba a ji maganar tafsiran maluman mu ba a nan garin. Muna nan muna ta ɗan tattaunawa yadda za a samar da yanayin ci gaba da kwabarin tafsiran. Wannan su in suka yi dama can suna coverage nasu cikakke, kuma suna sa a YouTube ko kuma su ciro su turo a sanya. To wannan ɗin ma insha Allah muna ci gaba da negotiation da sauran malaman mu a nan, wanda za mu riƙa samun tafsiran su suma daga dai sadda yanayi ya ba da. Yanzu ba maganan ɗaukar nauyi ake ba, galibi aka sa tafsirai a gidajen talabijin ɗaukar nauyi ne. Yanzu ka wannan namu duk a gwaji ne tukuna, duk a gwaji ne. Saboda haka insha Allah in akwai wata alaƙa da wani malami wanda yake daga cikin malamanmu yana gabatar da tafsiri, kuma akwai coverage mai kyau da yanayin capacity ake cewa ko abin nan zaɓi shi na Ta'awun TV, abin da yake an ɗauka da kyamara na HD kuma da irin standard ɗin abin nan shi Ta'awun TV ɗin, to lafiya lau sai a zo da shi a tattauna da shi jagoran abubuwan Dr. Muhammad Sani Musa Magawata. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan akwai shi Ta'awun Islamic Library, yana kira ga mutane. Asalin wannan library gashi nan kamar da aka ji Ta'awun dai, ita kanta taken ita TV don taimakon juna. To shi ma library nan don taimakon juna. Asali an sa shi duk registration da mutane suka yi kyauta ne, da duk wani research ko wani abu kyauta ne. Ina ga za su biya kuɗi sai mai baiba, wanda ya zo zai baiba tunda muna da internet wajen 24 hours kyauta. To mai baiba zai biya nawa? 5,000. Sai mai mi? Sai fam na abin nan 1,000. To dai a taƙaice gaskiya, wato labirarin kamar Ta'awanu tana ga ta haife ta, ta gama wankan ruwan zafi, za ta ƙyale ta gaskiya. Ta ɗauki kanta a ma'aikata, ta biya aƙalla kuɗin ma'aikatan wuri, ta biya abin nan cleaning na wuri da tsaftar wuri, da intanet da ake biya duk wata 75,000. To Ta'awun ta gaji ba ta ƙara biya. Eh? Ko za ka yi, to dai, to gobe dai za ka yi bayani, Dr. Rayan. Amma dai muna neman yan uwa don Allah su shigo cikin Ta'awun Library ɗin nan, su riƙa ba da sadaka ko da wata wata ne, almajirai su riƙa karatu wurin nan kyauta. So muke a kwadaitar da almajirai, ka san almajirai galibi ba su da hali. Ɗalibai ne daga 'Yan Aduwa, daga ina, daga ina, ɗalibi ma ya samu ya ƙoƙari ya iso nan ɗin ya yi ƙoƙari. To kuma ka caje shi wani abu kamin ya karatu, shi ma akwai 'yar damuwa. Inda bayan Allah za su ɗan taimaka a samu mutum 20, sai za su ba da naira 1,000 duk wata, kuma sun tsare shi kenan, za a biya albashi, a yi abubuwa, a sai intanet, kuma almajirai su take karatun su kyauta. Don Allah a yi haka nan, ko a samu wani ban Allah kai. A mutum 20, dubu ɗaya. Kai 200,000 ake so ha jama'a. Eh, sai an ƙara mutane, to 200,000 ake so duk wata. Eh, a biya intanet, a biya albashin mutane 200,000. Eh, to a'a, to sun yawa. A samu dai mutum 50 su ba da 2,000. Nawa kenan? 100,000. To a samu mutum 100 su ba da 2,000 duk wata. 200 ta tashi. To sai a gani insha Allah ta'ala ɗalibai su ta karatu kyauta, Sai ta shigowa kuma ga suna alhamdulillah, wannan library Allah ya mashi arziki ƙwarai. Ina da littattafai wanda za ka tafi nisan duniya ne ma baka samu ba, kusan a gari duka maka iya cewa. Sannan ga littattafai tari tari a cikin intanet. Allah ya ji kan Dr. Babangida Albaba, ba dan ya mutu bai nan da rai, ya kawo wato littattafai na intanet da kwamfutoci a wajen, wanda littattafan da aka saukar a wurin na intanet zai yi wahala ɗalibi a ce ya zo da wata buƙata bai same ta ba a wurin. To kun ga alhamdulillah, abin da ya kamata dai a samu ɗaukar nauyin ta'awunu kuma ta yi gaba yanzu asibiti take neman buɗawa. Ga can asibiti ta sayi wuri dan ƙarere ga can gabacin gari. Insha Allah bayan azumi za a buɗa shi. Asibitin nan na aljanu ne, da magungunan aljanu da cutukan aljanu. Ga kuma ɗan wani wuri nan, ga shi nan, ga nan da ka fita daga nan yana kallon laburare. To wurin ta'awanu ne. Shi kuma asibiti za ta gina irin ta mutanen yamma, asibiti conventional asibiti, asibiti irin wanda za a zo a feɗa mutum a gyara. To insha Allah nan za a gina ta. Kuma in Allah ya so ya da kamin baɗuwar haka muhawar tafsiri an buɗe asibitin nan har sai kun gan shi tsayen Allah ya Allah ta'ala ya samu dace. Allahumma dokta akwai salamu. To rediyo insha Allah bayan Ramadan shi ma zai taking off. Wa in kana akwai shirye-shiryen talabijin da muke fata a riƙa sa su a rediyo kai tsaye, duka in an ji shiri a talabijin to in an buɗe rediyo za a ji shi. Amma da rediyon ya kama shirye-shiryen shi da kashin kanshi bayan Ramadan insha Allah ta'ala shi ma zai ci gaba. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanak Allahumma amin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.